ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka inda muke gabatar da shirin auratayya. Yau ma kamar kullum tambayoyinku ga su a hannu. Insha Allahu za a karanta, kuma ga malam ya zauna. Insha Allahu za ku ji amsar tambayoyinku ga malam a wannan shiri na auratayya da kuke turowa. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambayoyi ne guda biyu masu kama da juna daga mutane guda biyu, ɗaya daga jihar Zamfara, ɗaya kuma daga Enugu, Najeriya. Suka ce, malam, salamu alaikum. Na rubuta takardar saki ga matata, sai na saka ta a jihuna da niyyar zan je in shawara, amma kuma daga baya sai na ji cewa abin ya fita daga raina, cewa na haƙura, amma wannan takarda tana cikin aljihuna. Wani lokaci matata ta ɗauko kayana tana gyara su za a fita da su wanki, sai ta ga wannan takarda, ni wani na saki wance saki uku. To ala gafarta malam, shin ya za a yi da wannan sakin? Ta saku ne ko kuma a'a? Ya al'amarin yake a shari'a? Na biyu kuma sai ta ce mijinta ya furta saki uku, amma kuma da ya tashi rubuta sai ya sa ɗaya. To shi ma ya abin yake, ala gafarta malam?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala.
Na'am.
Shi yin saki ta hanyar rubutu, kamar yadda malamai suka faɗa, yana buƙatar sharaɗi guda uku.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sharaɗi na farko, ba rubutawa ce sakin ba, zartarwar.
To.
Idan mutum ya rubuta wasiƙa cewa zai aika wa matarsa a matsayin ya sake ta, sai zama bai bata ba, bai tura mata ba, wannan sakin bai yi ba har sai ya bata.
Na'am. Na'am. To.
Ko ya bata ma sai an tambaye shi cewa kai ka rubuta? Eh, saboda wani zai iya ɗaukan takarda ya rubuta ya tura mace, ko ya ɗauki wayar mutum ya test ya saki mace, ko kuma ya ero message ɗin wata waya ya shigo wata waya.
Haka. Haka. Haka.
Haka duk sanda mutum ya tura matarsa message akan ya sake ta, sai an confirm.
To.
Haka in aka ce ya rubuta wasiƙa, ya rubuta mata takarda, sai an tambaya hannunsa ne, sunansa ne, date ɗinsa ne, eh. Haka kuma in wani ya sa ya rubuta, sai an karanta masa ya yarda cewa abin da ya ce a rubuta haka aka rubuta.
Kuma ya aminta. Haka.
Da ko wanda ya ce a rubuta ma ɗaya, shi ko mai rubutun ya rubuta uku.
To.
To kaga wannan, kaga ai abin da shi ya sa rubutan da shi za a yi la'akari, ba da abin da aka rubuta masa ba.
Haka.
So idan mutum ya rubuta wasiƙa ko ya rubuta takarda cewa ya saki matarsa, sai kuma ya zama wannan takarda bai bata ba,
Na'am.
sai ya aje da nufin zai zarta ko ya fasa, sai ita kuma ta ɗauka ba tare da ya bata ba.
Haka.
To sai a tambaye shi da ta ɗaukan ya zartar? In ya ce a'a, shikenan bata saku ba.
To.
Shine abin da malamai suka yi bayani. So ba mujarradin rubutun da sakin ba, zartar da rubutun.
To.
Dan mutum zai iya rubuta abu ya fasa, amma an kai sayin ka tura, ka amince da abin da ka rubuta.
Haka. Na'am. Haka.
Kuma taran za ka yi rubutu daga baka yi nadama, ko kaga kayi kuskure, ko kaga kayi ba daidai ba, ko bai kamata ba, ka janye rubutun, ka fasa rubutun, ka kuma kawo wasu bayani. So akwai, za mu samu lokaci mu yi cikakken bayani akan mazahibul ulama akan at-talaqu bil kitabati.
Haka haka.
Me mazahibul ulama, menene ra'ayukan malamai, menene mahangan malamai, menene sabanin malamai, me ma ya jawo wannan maganar, da ma malaman da suke ganin kwata ma saki in dai a rubuce ne ba bai yi ba.
Haka. Haka.
Da kuma yanzu kuma komai sai a rubuce.
Gaskiya ne.
Dan rubutu shaida ne. To kaga wannan maganganun dole sai an tsaya an kalle su, an ga cewa ko yanzu wani zai ce wa mace na sake ta, ce to ba na a rubuce.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Haka.
Saboda za a iya ya fasa ya ce ƙarya aka yi masa. To kaga wannan rubutun shi zai tabbatar.
Haka.
Kuma ma har sa ma wasu ma suka rubuta sun sa shaidu.
Haka.
Kamar yadda ake ɗaukan aure da shaidu, ya kamata in za a yi saki ma a sa shaidu.
Haka.
To saboda haka rashin sa shaidu na wataran yakan sa a samu saɓani tsakanin miji da mata, shi ya da'awar ya sake ta, ita kuma ta da'awar bai sake ta ba.
Haka. Wane mutum.
To kaga ko ba shaida.
Haka.
Saboda haka wannan takarda kaɗai sai an tambayi miji, tunda ba da ya bata ne, kaga ya rubuta ya zartar. So shi rubutu yana buƙatan kitaba da kuma tanfiz, rubutu da zartar da abin da ke cikin rubutun.
Haka. Haka.
To haka in mutum ya rubutu bai riga ya ɗauka ya aika shi zuwa ga wanda zai ba ba, to ba da za a yi wa rubutu hukunci ba tare da an miƙa shi ga, tunda ai aure akwai ɗalaƙu, Akwai muɗalliƙu, akwai muɗallaqatu, akwai kuma ɗalaƙu.
Haka. Haka. Ma'ana?
Akwai sigatu ɗalaƙ.
Na'am.
Aure baya sakuwa sai da abu huɗu.
Na'am.
At-talaq ya zama akwai sakin.
To.
Akwai muɗalliƙu wacce za a saka.
To.
Akwai muɗallaqatu wacce za a saka.
Haka. Haka.
Akwai sigatu ɗalaƙi, hanyoyin da aka ba kai sakin.
Haka. Haka.
To shi ma sigatu ɗalaƙin akwai kina'i, akwai sarihi, akwai ƙarara, akwai kuma jirwaye.
To.
Wanda kalma ce za ta iya ɗaukan saki, za ta iya ɗaukan ba saki ba.
Haka.
Sannan shi ma akwai mu'allaq ala sharɗin.
Haka.
Akwai mudaf ilal mustaqbal.
Haka.
Akwai munajjas.
To.
Akwai saki ya ce ya sake ta yanzu ba wani sharaɗi. Akwai ya ce in ta yi kaza ya sake ta.
Haka.
Akwai kuma in lokaci kaza ya zo ko in kaza ya faru ya sake ta.
Haka.
To kaga duk waɗannan abubuwan ana duba su, shi yasa ba za a zartar da wannan sakin nasa ba tunda ya yi inkari cewa bai zartar ba. To ba kuma wanda ya sai zartar masa.
Haka. Allah ya datar da mu. Da fatan mai wannan tambayoyi sun ji kuma abin da malam ya amsa, Allah ya datar da mu. Ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ni ne nake son wata mata ko kuma wata yarinya, to kuma Allah bai kaddara na aure ta ba, sai ta yi aure, amma kullum kallon hotonta nake, sauraron muryarta nake, ina ɗebe min kewa, kuma ina son in je. To Allah gafarta malam, yanzu hakan akwai wani abu ne dangane da ni ina kallon cewa tana da kaidi na aure, sannan kuma abin ya ƙi fita daga cikin zuciyata.
To na farko dai muna taya ka addu'a bisa wannan jaraba da Allah ya maka.
Na'am.
Muna taya ka jaje bisa wannan jaraba da Allah ya maka.
Na'am.
Kana son wacce ba ta son ka. Don jaraba ne.
Allahu
Tita ta yi auren ta tana gidan mijinta.
Bata ba san me yake
Kana nan zaka kashe kanka ma bata san me kake ba. Dama kuma daga cikin nau'in azaba akwai azaba da soyayya.
Haka.
Akwai azaba da kiyayya, akwai azaba da soyayya.
Haka.
Dan shi wani a masa azaba da soyayya ya zama abin tausayi.
Haka.
So da haka wannan ta ɓangaren wannan muna maka jaje, muna maka addu'a bisa wannan rashi da kai na wacce kake so, ita ta je ta yi aurenta, tana can tana harkata da mijinta, kai kana nan za ka kashe kanka da hoto.
Haka.
Sannan abu na biyu, kai istighfari ka tuba.
Na'am.
Domin wannan istighfari da tuban, ka tsaya kana kallon hoton matar wani. Da budurwarka ce lokacin yana hoto.
Haka.
Amma yanzu a matsayin kwarto ne na hoto. Wato kenan laifi ne ci gaba da kallon hoton wannan a matsayin tana matar wani.
Haka.
Alhaki yake ɗauka in yana ci gaba da kallon wannan hoto. Da aka yi ƙoƙari ya goge wannan hoto, ya ko fita sha'anin wannan mata, ya kuma yi addu'a Allah ya musanya masa da wacce tafi alheri, tunda wannan ta riga ta yi fauti.
Haka. Haka. To Allah ya datar da mu. Ya ce assalamu alaikum malam, shekara ta 8 da mijina, 'ya'yanmu 2, amma kafin mu yi aure mun aikata barna. Na ce barna, da fatan malam zai fahimci me nake nufi da barna, amma ba ni da ilimi na addini sosai da zan fahimci hukuncin addini. Malam, ina son sa, yana so na, amma sai na lura da waɗansu abubuwa suna ta ɓullowa daga baya, cewa baya dawowa gida sai ya daɗe. Da nake binkita wayarsa sai na fahimci cewa yana harka da waɗansu 'yan matan, kuma na kama waɗansu maganganu wanda suke masu nauyi tsakaninsu da waɗansu matan. Kullum kuka nake yi, nake nadamarsa, ina neman gafara Allah subhanahu wa ta'ala da wancan abubuwan da muka aikata, kuma ina masa addu'a Allah ya shirye shi, amma abin kamar ci gaba yake. Ko shin wanda irin shawara malam zai bani?
Shawarar bata wuce abin da kika faɗa ba. Allah ya jarabce ku, shi yasa kullum nake ba mata shawara. Kake kuskura dan wani ya zo zance.
Na'am.
Dan wani ya zo zance ko ya ce yana son ki, ko kun daidaita, kake kuskura ya taɓa jikinki, kake kuskura ki bashi kanki, domin da kin bashi kanki kin wulaƙanta kanki a gurinsa.
Haka.
Ba zai ƙara ganin darajar ki ba, ba zai ƙara yadda da ke ba, ba zai ƙara amincewa da ke ba, domin ya san kafin ki aure kina yadda maza su taɓa jikinki.
Haka. Haka.
Kuma zai ci gaba da zargin cewa ba fa shi kaɗai ne ya fara taɓa jikinta ba. Sannan kuma zai ci gaba da zargin cewa fa ko ta yi auren ba za ta hana wani ya taɓa jikinta ba.
Haka.
To ke ma kuma wadda same zargi zaki ci gaba da yi. Zaki ci gaba da zarginsa cewa dama mutumin na ɗan iska ne, tunda ya zo guri na kafin ya aure ni ya taɓa jikina, wataƙila har ya neme ni.
Haka.
To kuma yanzu mun yi aure, na san wataƙila ba zai daina wannan abun ba, zai ci gaba da neman wasu. To kin ga ke ki fita ya zarge ki, shi ya fita ki zarge shi.
Haka.
Saboda haka ba abin da ya fi abin da kika faɗa ɗin nan, ki ba shi shawara cewa kaga mun yi abubuwa ba daidai ba.
Yanzu ya kamata ni da kai duka mu tuba, mu istighfari, mu nemi gafara Allah da yafiyarsa da afuwarsa, mu gyara ta hanyar ƙarfafa imaninmu da Allah, da ƙarfafa imaninmu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da neman ilimin addinin musulunci, da yin ayyukan farilla da kula da su, da aikin nafilfili, da sadakoki, da istighfari, da addu'o'i akan Allah ya kankare mana wanda ya wuce, kuma Allah ta'ala ya hana mu aikata irin wannan abin a gaba.
Haka.
To da haka shari'a abu zaki ta roƙa masa, ku ta nadama abin da ya wuce, kuma ku ƙoƙari ku gyara a gaba.
To Allah ya datar da mu. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani da yawancin kwana masu albarka. Malam, mace ce aka yi mata aure ba don tana so ba, dalilin wanda take so na asali ba shi da halin da zai yi aure a wannan lokaci. To daga baya Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore masa yadda zai. Gashi tana gidan aure, amma kullum suna yin maganganu ta hanyar waya. Yana son ta, tana son sa. Tana ce yana gaya mata cewa ta yadda za ta yi ta fito, shi kuma ya aure ta. Wancan ɗin ma ba son sa take sosai ba. To Allah gafarta malam, menene matsayin abin da suke shiryawa a ƙasa?
To wani abin da suke shiryawa mugayen laifuffuka ne guda uku. Mugun laifi na farko shine tattaunawa wani ƙato da mata aure, tunda ita yanzu mata aure ne, shi wani ƙato ne daga waje.
Allah gafarta malam.
To ci gaba da tattaunawa da mata aure a wannan yanayin, to babban laifi yake aikatawa.
Haka.
Sannan na biyu yana takhabib. Abin da ake kira takhabib shine mutum ya hure wa mata kunne, mata aure kunne, cewa ta kashe aurenta shi ya aure ta.
Haka.
Annabi alaihi salatu ya la'anci duk mutumin da ya ziga mata aure ta fita daga ɗakin mijinta don ta aure shi. An tsine masa.
Assalam.
To kaga tsinanne kuwa na farko ba zai albarka ba.
Haka.
Sannan kuma yana neman aure a cikin aure, ma'ana yana zuwa wajen suna magana da mata aure akan ta kashe aurenta shi ya aure ta.
Haka.
To kaga wannan yana da hatsari. Sannan ya duba in yana da imani da Allah, da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da imani da musulunci. Annabi alaihi salatu ya ce kakka nemi aure akan neman auren dan uwanka. To ina ga kuma ka nemi aure akan matar dan uwanka Take cikin ɗakinsa.
take cikin ɗakinsa. Wane mutum?
Kaga hatsarin da yawa.
Haka.
So da haka kuma kai ba za ka so a yi maka wannan abun ba.
Gaskiya ne.
To bai kamata kai wa wani ba, ko da ta yi buga masa waya sai ya kashe, ya ce gaskiya yanzu alaka ta da ke babu, kin yi aure, Allah ba ki zaman lafiya, ni kuma Allah ya sa in samu wata. In ita ce bisa raɗin kanta ga ta iya zama wata bijirewa mijinta ya sake ta, ka je ka aure ta, wannan wani abu ne daban.
Haka.
Amma kuma abin da zan gaya masa, ko da ma ta kashe auren ya zo ya aure ta, auren ba zai albarka ba, saboda an ci amanar wani.
Haka.
An ziga mata wani ta kashe aure, yana matsayin ƙato kwarto ya yi magana da mata aure. Duk waɗannan laifuffukan ne za su yi ta bin sa hakan zuriyar da za su haifa.
Assalam.
Saboda tunda ba ita kaɗai mace a duniya ba, in kyau gare ta za ka samu mai kyau, in addini gare ta za ka samu mai addini, in tsawo gare ta akwai dogaye, in fari gare ta akwai farare, in tilawa gare ta akwai masu tilawa.
Haka.
Duk abin da ya sa kake santa akwai wata mai irin wannan. Ƙara ka haƙura ka bar masa wannan tunda ya riga ya aura, kai ka je ka nemi wata.
Haka. To Allah ya datar da mu, Allah ya mana muwafaka. Wai Hausawa suka ce laifin daɗi ƙarewa. Wannan shirin lokacinsa ya yi. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka ji, shi ko malam Allah ya ƙara masa lafiya da yawancin kwana masu albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
تراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.